Yanzu kuma a darasi na biyu za mu koyi haɗa gaɓoɓi ne, haɗa gaɓoɓi. To kuma a haɗa gaɓoɓi ga su nan, za a yi amfani da wasula ne na Hausa domin haɗa gaɓoɓi. Wasulan su ne a, e, i, o, u. To in aka ɗauko wannan ba ce, ba sai ya zama tunda an sa mata wasalin a, to haka zai tafi abun: ba, be, bi, bo, bu. Sai ca, ca, ce, ci, co, cu. Da, de, di, do, du. Fa, fe, fi, fo, fu. Ga, ge, gi, go, gu. Ha, he, hi, ho, hu. Ja, je, ji, jo, ju. Ka, ke, ki, ko, ku. La, le, li, lo, lu. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Wa, we, wi, wo, wu. Ya, ye, yi, yo, yu. Za, ze, zi, zo, zu. To waɗannan su ne yadda ake haɗa gaɓar sauti da Hausa bisa yin amfani da wasulan Hausa guda biyar na a, e, i, o, u. To duk harafin da aka ɗauko aka sa masa waɗannan wasalin, kawai zai zamanto an karya shi kenan, an karanta shi. To sai ke ma ki yi haka akan takarda, ko da a darasi biyu ne ki raba ki karanta in ji. To yanzu kuma mun shigo baƙaƙe masu ƙugiya. Baƙaƙe masu ƙugiya. Baƙaƙe masu ƙugiya, nan akwai ɗan kuskure, masu ne, ƙugiya amma daidai ne. Su ne baƙin, wato baƙaƙen ɓa, ɗa, ƙa, ƴa. Ga kuma manyan baƙi ne wannan, ga ƙananan baƙin su: ɓa, ɗa, ƙa, ƴa. Waɗannan su ne baƙaƙe masu ƙugiya. To ga yadda ake amfani da su a misali in aka sa musu suma waɗannan wasulan. Misali ga shi nan: ɓa, ɓe, ɓi, ɓo, ɓu. Ɗa, ɗe, ɗi, ɗo, ɗu. Ƙa, ƙe, ƙi, ƙo, ƙu. To ga misalin su nan a cikin magana. Ɓa a tara da u a tara da na sai ya zama ɓauna, ɓauna. Ɓa a tara da u a tara da na sai ya zama ɓauna, sai ya zama ɓauna. Ga hoton ɓauna a nan. Ɓauna, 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 ɓauna. To ga ɓera, ga shi nan ɓe da ra ya zama ɓera. To shi ma ga yadda za a yi amfani da baƙaƙe masu ƙugiya, kuma na san insha Allahu kin gane. To haka koyon karantawa da rubutawa zai ci gaba da tafiya insha Allah.